Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da wata sabuwar dama da ƙungiyar NGO. Wato ƙungiyar NGO ta Management Science for Health ta buɗe shafin ta domin ɗaukan sabbin ma'aikata. Waɗanda suke buƙatar cike wannan aiki na NGO, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, sai a duba ƙasan wannan bidiyo description, a shiga link ɗin, za ku ga ya kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani. Ita dai wannan ƙungiya ta Management Science for Health, wato wata ƙungiya ce ta duniya mai zaman kanta wacce take samar da sauye-sauye masu muhimmanci a cikin tsarin kiwon lafiya domin kare mutane daga cututtuka da kuma inganta lafiyarsu. Haka zalika wannan ƙungiya tana aiki tare da abokan hulɗa na cikin gida daga ma'aikatar lafiya zuwa al'umma, wato don ta ƙarfafa da kuma tallafa kiwon lafiya. Haka zalika wannan ƙungiya tun a shekarar wato 1971 ta yi aiki a ƙasashe fiye da 150 a wannan harka ta harkar kiwon lafiya. Da haka masu buƙatar wannan aiki sai su danna link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo. Akwai jerin ayyuka guda 12 waɗanda duka suna ƙarƙashin wannan ƙungiya, sannan kuma wannan aiki dukansu na NGOs ne. Da haka sai a duba bayan kun shigo ƙasan bidiyon nan, wato description ɗin, kun shiga link ɗin zai kawo ku nan. Waɗannan za ku ƙara rubuta ayyukan da aka buɗe, wato ayyukan da aka buɗe ga su nan. Kamar wannan na farko akwai Chief of Duty of Party, gashi nan. Domin cike shi za ku ga an rubuta danna nan domin cike, wato wannan jan rubutun shi za ku danna kansa, kai tsaye zai kai ku inda za ku je ku cike. Za ku ga abubuwan da ake buƙata da kuma abubuwan da za ku iya yi a wannan ƙarƙashin aiki. Da haka sai ku duba, idan ya daidai da wato takardun ku sai ku cike shi. Haka zalika akwai wannan na biyu, shi ma Deputy of Chief of Party, shi ma gashi nan, domin cike shi sai ku danna wannan jan rubutun. Sai na uku shi ma gashi nan, Director, shi ma gashi nan, idan za ku cike za ku danna wannan jan rubutun ne. Sai kuma wani shi ma gashi nan na huɗu, Director of Finance, shi ma gashi nan, sai ku cike. Sai ga su nan dai daban-daban har guda goma sha wato 12. Saboda haka wannan dama ce ga duk wani wanda yake buƙatar yin aiki a ƙarƙashin NGOs sai ya zo ya gwada, inda rabo in Allah da za a dace. Da haka wannan dai shine a ɗan taƙaice, da fatan an fahimta. Sannan kada a manta a yi sharing domin wasu amfana, kuma link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Na gode, Allah ya ba mu sa'a.